Rundunar jami'an tsaro a jihar ta Zamfara sun samu nasarar kashe miyagun 'yan bindiga guda biyu tare da ƙwato tarin makamai, kamar yadda masu sauraro kuke ganin wannan bidiyon. Shine dai bidiyon da rundunar jami'an tsaron suka samu nasarar kashe miyagun 'yan bindigan tare da kwashe tarin makamar. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon da kuma ganin gawarwakin 'yan bindigan da aka kashe yayin da suka ɗauko wa'innan tarin 'yan bindigun suka fito daga jihar ta Taraba suka nufi dajin Zamfara. A daidai jihar Zamfara aka samu nasarar kashe wa'innan miyagun. Ma sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara, muna so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakken bidiyon. Rundunar 'yan sandar jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar kashe wasu masu safaran makamai biyu akan hanyar Gumi zuwa Anka bayan sun yi musayar wuta na kusan sa'o'i ɗaya da masu safarar makaman, waɗanda ake zargin sun ɗauko makaman tun daga jihar Taraba domin kai su sansanin 'yan ta'adda da ke can dajin Zamfara. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, wato SP Muhammad Shehu Anif, ya sanya wa hannu, ya ce lamarin ya faru ne bayan da jami'an nasu suka samu bayanan sirri game da mutanen waɗanda ke cikin ƙaramar mota ƙirar Toyota Corolla ɗauke da muggan makamai domin kai su sansanin 'yan ta'adda a jihar ta Zamfara. Bayan musayar wuta, 'yan sanda sun kama mutum biyu waɗanda suka ji munanan raunuka, yayin da wasu suka tsere da raunukan harbi a jikin nasu. An kai mutane biyun asibiti, inda daga baya likita ya tabbatar da cewa sun mutu bayan an kwantar da su a asibitin. Daga cikin abubuwan da 'yan sandan suka ƙwato sun haɗa da ƙaramar mota ƙirar Toyota Corolla da harsasan manyan bindigogi harba gurneti guda uku da kuma abubuwan fashewa uku da harsasan bindiga ƙirar AK-47 guda 151 da harsasan makaman harbo jirgin sama guda 200 da kuma wasu layu da guraye. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Kolo Yusuf ya sake jaddada burin rundunar na fatattakar 'yan bindiga da suke addabar jihar Zamfara da sauran masu aikata miyagun laifuka daga jihar domin tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a faɗin jihar. Jihar Zamfara ta kasance tana ɗaya daga cikin jihohin Arewa da suke fama da taɓarɓarewar tsaro da kuma suke fama da hare-hare gami da kai munanan farmake-farmake na 'yan bindiga, yadda 'yan bindiga suke kashe mutane babu gaira babu dalili a yankunan jihar ta Zamfara. Rundunar 'yan sandan ta bayyana yadda ta ji gagarumin daɗi irin gurin yadda al'umma suke ba ta haɗin kai, yadda suke bayyana musu bayanan sirri. Rundunar ta bayyana cewa tabbas ta ji daɗin wannan bayanan sirrin da aka ba su, kuma kazalika sun yi amfani da bayanan da aka ba su sun tabbatar da gaskiya yayin da suka samu nasarar kashe miyagun 'yan bindigan guda biyu da kuma ƙwato wa'innan tarin makaman harbo jiragen sama guda huɗu game da alburusan AK-47 da dai sauran kayan farmakin. Sai dai an tabbatar da cewa wannan motar da kuma wayannan 'yan bindigan sun fito ne daga can jihar ta Taraba, yayin da suka yi dakon wannan bindigun zuwa nan dajin Zamfara domin su kai wa miyagun 'yan bindiga su dora daga inda suka tsaya, ma'ana dai su ci gaba da kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Duk da dai irin bayanai da suke fitowa kai tsaye daga can dajin Zamfara akan lamarin tsaro da kuma taɓarɓarewar tsaro, tabbas rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suna gagarumin matuƙar ƙoƙari game da rundunar jami'an tsaro na 'yan sanda suna matuƙar gagarumin ƙoƙari gurin tabbatar da zaman lafiya a jihar da kuma kawo ƙarshen duk wasu miyagu game da ɓata garin da suka jima suna addaban ƙasar ta Najeriya ma baki ɗayanta, ba ma dai iya yankunan jihar ta Zamfara ba. Tabbas al'ummar yankunan jihar Zamfara da kuma rundunar 'yan sanda sun bayyana wannan a matsayin gagarumin nasarar da aka samu da kuma jin daɗi irin yadda tarin al'umma suke bawa 'yan sanda bayanan sirri, domin tabbas rundunar 'yan sandan sun bayyana akan cewa da 'yan gari ake cin gari, haka zalika da 'yan gari idan aka haɗa kai da 'yan gari za a iya kawo ƙarshen miyagu da suke addabar ƙasar baki ɗayanta. Sannan masu sauraro, idan dai ba ku manta ba, ƙasar goma ɗan bindiga wanda ya jima yana addaban ƙasar, kuma kazalika wanda ya suna daga cikin manyan 'yan bindigun da suke addabar yankunan Najeriya ba ma iya arewa ba, wato Bello Turji Kacalla. Kuma manta ba dai shi ma dai ɗan nan Shinkafi ne da ke jihar ta Zamfara. Sai dai yau kusan kimanin watanni 5 kenan da kasuwar ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya ce cewa ya ajiye makaminsa.
Kuma kazalika ya daina kai farmaki game da ɗauki ba daɗin da suke wa al'umma. Sai dai kuma a cikin 'yan kwanakin nan ne, masu sauraro, idan ba ku manta ba, yayin da rundunar sojojin saman ƙasar ta Najeriya suka yi amfani da jiragen yaƙi suka tarwatsa asalin gidan kasuwar gwamnati ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, a daidai lokacin da ake gudanar da shagalin bikin da kasuwar kuma ɗan bindigan ya haɗa na aihuwar da matarsa ta haifa masa jariri. Sai dai kasuwar goma ɗan bindigan ya saki wani sautin murya akan cewa tabbas rundunar sojojin Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya sun ci amanarsa domin ba su riƙe alkawarin da suka ɗauka ba. Sakamakon gwamnan jihar Zamfara ta ce cewa ta yafe wasu kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla, kuma kazalika sun amince da cewa za a yi sulhu tsakanin 'yan bindiga da kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Shi yasa dai kasuwar goma ɗan bindigan har ya fara wasu zantuttuka, musamman ma akan 'yan siyasa, akan cewa gwamnatin Najeriya tana gagarumin matuƙar samun maƙudan kuɗaɗe akan irin wannan ta'addancin da suke gudanarwa, domin ita karan kanta gwamnatin Najeriya ba so take a ce a yau ƙasar ta Najeriya an zauna lafiya ba. Ita karan kanta gwamnatin tana buƙatar 'yan ta'adda da su dinga kai munanan farmaki game da kashe al'umma, domin hakan suna matsar gagarumin samun kuɗaɗen shiga da kuma janye hankulan al'umma kan harkokin da ke tafiya a ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya. Turjin ya bayyana akan cewa wannan harin da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suka kai masa ba fa shi aka kai ba, kamar dai an kai wa talakawan ƙasar ne, musamman ma talakawan da suke yankunan arewa, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Kaduna, Naija da dai sauransu. Domin Turjin ya ce cewa ba zai iya bari rundunar jami'an tsaro su ci gaba da kai masa farmaki ba, a halin su kuma sun zubar da makamansa domin a zo a zauna a yi sulhu. Muddin suka ci gaba da kai masa hari, to fa za su koma su kwasa makaman nasu su ma su ɗora daga yadda suka tsaya. Har ma dai kasuwar goma ɗan bindigan yake ƙara jaddada gwamnatin Najeriya akan cewa a shirye yake fa a yi sulhu. Matuƙar gwamnatin Najeriya tana buƙatar a yi sulhu, to ya shirya yin sulhu da gwamnatin Najeriya. Kuma kazalika matuƙar gwamnatin Najeriya ta ce ba ta buƙatar a yi sulhu, to haka kazalika ya shirya yin yaƙi da gwamnatin Najeriya fiye da yadda suka yaƙi da su a baya. Sai dai kuma dubbannin al'umma sun bayyana akan cewa duk irin waɗannan tashin tashinan da yake faruwa, babban abin bakin cikin kuma da matsalan akan talakawa waɗanda ba zuwa ba su gani ba yake karewa, amma dai daga manoma sai kuma talakawa mazauna karkara. Domin duk wani bala'in 'yan bindiga akan talakawa yake karewa. Zai wuya ka ji an ce cewa 'yan bindiga sun kai wani munanan farmaki ko kuma sun tashi wasu gidan 'yan majalisu. Idan ka ji an kai hari, an kashe ko kuma an yanka ko kuma an yi fyaɗe ko kuma zina, za ka samu akan talakawa ne mazauna ƙauyuka waɗanda ba su ba su gani ba suke neman na abinci. Shi yasa wasu suke tunanin cewa kawai gwamnatin Najeriya ta amince, matuƙar 'yan bindigan sun tabbatar da cewa da gaske za su zauna a yi sulhu, to ko gwamnatin Najeriya kamata ya ta amince ta rungume sulhun domin ƙasar ta zauna lafiya, a daina kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa fa sulhu da 'yan bindiga ba fa lalle ba ne ya haifar da ɗa mai ido, sakamakon irin yadda 'yan bindigan sun juma suna cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Dole idan aka ce za a yi sulhu da 'yan bindiga, to fa tabbas 'yan bindiga za su dinga ji a ransu ne kamar sun kai wani matakin. Sai dai kuma wasu sun bayyana akan cewa kawai a zo a zauna a yi sulhun, domin idan ma ba a yi sulhun ba, talakawa ake kashewa. Haka zalika idan aka ce an yi sulhun, ba lallai a san me zai faru ba. Kamata a jarraba sulhun na shekara ɗaya ko kuma na wasu 'yan watanni a gani, shin da gaske Turjin zai aikata abubuwan da ya ce zai ɗauki makamai ya dinga yakan sauran 'yan bindigun da suka ki zubar da makaman nasu su rungumi zaman lafiya, ko kuma a'a za su na ƙulla wata ƙullalliya ce. Shi yasa masu sauraro kuma dai muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.